Wannan babban abun kai ne maganan gaskiya, kuma idan zargin da ake yi ya tabbata, to ka iya cewa wannan ya zama misali na wani abu da aka yi a harkar shari'a a wannan gari wanda tarihi bai manta da shi ba. Domin a ƙa'idar shari'a abin da muka sani shine idan alkali ya hau kan kujerar ta alƙalanci ya yanke hukunci ko kuma ya tura mutum gidan yari, ya ce kuma a dawo zuwa wata rana mu'ayyana, a ce a dawo rana kaza, to dole sai an jira wannan ranar ta dawo sannan za a iya zuwa a yi abin da za a yi. To sai ga shi alkali ya hau kan kujerarsa ya ce a tura mutum gidan yari ko kuma a ajiye mutum a gidan yari har zuwa wata rana. Kuma sai ga shi ranar ba ta zo ba. Kuma ba kotu aka zo aka zauna aka yi roƙo da lauyan gwamnati da lauyan wanda ke kare wanda ake tuhuma kenan. Wato aka yi haka ba abridgment of time aka yi ba. Akwai abin da muke kiransa abridgment of time. Idan aka ce a je a dawo bayan wata guda, sai ya zama wata guda ɗin nan kuma ya yi yawa ko kuma zai kawo cutarwa. Ana ta komawa gaban alkali a nemi abridgment of time. To a wannan shari'ar ba abridgment of time ba. Alkali ya ce a je a dawo rana kaza. Rana kaza nan bata dawo ba. Ba appeal aka yi wata kotun ta gaba da wannan ta ce ta saki mutumin nan ba. Ita kuma mai zaku ba convict ba ce bari a ce gwamna ne ya yafi mata. Duk wani abu da ka sanya ilimin ka na doka wanda za ake iya bi wato maka bayanin ta hanyar da wannan abin ya faru, musamman tun da ana wato an tabbatar cewa alkali ya faɗi cewa shi saki ta ba, to ba wata hanya da zaka iya bi ka gane abin da aka yi a hanyar doka, domin ko alƙalin alƙalan Najeriya ne, wato idan alƙali mafi kankanta, a kaddara akwai alƙali ƙarami, ba alƙali ƙarami, to amma a kaddara akwai alƙali ƙarami na can ƙasa kenan, in ya yanke hukunci akan kujerarsa, to ko alƙalin alƙalan Najeriya ne ba shi da mutum da hukuncin, sai idan kawo mai wannan shari'a aka yi a matsayin appeal, ya zauna a matsayin kotu, sannan ne zai zauna kuma ya kalla abin da zai kalla sannan ya canja wancan hukunci. Amma abin da muke tabbatarwa ko kuma ake tabbatar mana shine wannan ka'idoji ba, kuma wani abu ne ake yi na gyara jihar Kano da jihar tarbiyya, kuma sai gashi an samu an yi wannan abu. Lallai akwai nauyi akan duk mahukunta a daina duk abubuwan da ake yi domin a tsaya saka wannan kes a gaba. Ba ita mu bace ba a gaban mutane ko wani abu da ba ta damu jama'a da dama ba. System din ne, tsarin ne, wato an ɗauki hanyar baddala shi gaba ɗaya, domin idan shari'a ta zama haka to sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To barista, ka yi magana kana cewa kamar wasu hujjoji bisa zargi suna nuna muku cewa an yi amfani da ƙarfi wurin fitar da ita Murja Kunya daga gidan nan na gyaran hali. Kamar yaya ƙarfin hujjoji naka na wannan zargi suke?
To ba ni ba zan ba da shaida ba tunda ka ga ba abin da, amma dai abin da binciken ne yake nunawa, wato da muka je da ƙwarya, kuma ba mu da muke da haƙƙin yin bincike ba, wato abin da muka bincika da kuma abubuwan da suke ishe mu na bayanai shine alkali ya tabbatar cewa ba shi ya da wannan yarinyar gidan yari ba. To ita kuma siyasa, wato ita kuma shari'a babu ruwanta da wato siyasa ko bangaranci. Duk wanda aka shiga alkali kuliya ba a kallon alaƙar shi da wato siyasa ko me, za a mishi adalci ne ta hanyar yanke mishi hukuncin da doka ya kamata ta yanke mishi, shi ne adalci. Idan ya zama cewa mutumin da ba alkali ba zai iya zuwa ta bayan fage ya canja abin da alkali ya yi ta hanyar fito da ɗaurarre daga gidan yari, to ni ban ga abin da ya wuce wannan maganar gaskiya. Dan tun safa ake wannan maganganun, amma ban taɓa tunanin in ban da yamma da ne bincike na kuma na ga abin da na gani, ban taɓa tunanin ko a mafarki wannan abin zai faru. To amma sai gashi na zo na yi bincike na, kuma bincike na kuma ya nuna min abubuwan da nake gaya maka yanzu, wanda kamar yadda nake faɗa dai, ni ba mai bincike ba ne ba, amma dai wannan shine abin da iya bincike na a halin yanzu ya nuna. Kuma akwai hujjoji da suke hannunmu wanda muke da su, wanda duk wanda ke ƙoƙarin son gyara a shirye muke mu bashi wannan hujjoji domin ya duba a tabbatar da cewa an yi ba daidai ba a cikin wannan abu. Kuma ni ina ga ya kamata a yi wannan abu domin shi ne kawai in aka bi za a gyara wato harkar shari'a kuma a tsaftace ta, domin abin da ake yi yanzu a halin a maganar gaskiya ba mai kyau ba.
Barista Abba Hikima Fage, akwai rahotanni da suke cewa mai magana da yawun kotunan shari'ar musulunci ya ce lauyoyin ɓangaren gwamnati ne suka nemi a ba su ita Murja Kunya domin su faɗaɗa bincike. Kamar a doka wannan laifi ne?
Wannan ba daidai ba ne ba, domin ba a kotu aka yi shi ba. Wannan abin da ake magana Idan ya tabbata, to shi ma a kotu ya kamata a yi shi. Kuma idan za a yi shi a kotu, sai an yi shi a gaban lauyan ita Murja din. Ai akwai lauyan Murja Kunya ita kanta da kuma lauyoyinta, a gabansa ake zuwa zauna a yi wannan abu. Kuma idan za a yi bincike, ai ba lauyoyin da suke yin bincike ba, wanda suke yin bincike wato 'yan sanda suke yin bincike, su kawo sakamakon bincike gaban lauyoyin gwamnati. Lauyoyin gwamnati kuma su yi amfani da binciken 'yan sanda su yi abin da za su yi. To amma idan ana so a yi wani abu na ba daidai ba, za ka iya ganin duka biyar irin wani abubuwan suna fitowa. Ni dai ban san wato lauya da yake tuhumar mutum da laifi, domin lauyoyin gwamnati suke gurfana da ita a gaban kotu. To su da suke gurfana ita a gaban kotu kuma su ce a ba su ita, to ai shi ma wannan kare doka ne, domin da lauyan gwamnati da lauya mai kare wanda ake laifi a gaban kotu ɗaya suke. To idan ya zama cewa lauyan gwamnati zai iya zuwa ya ce a bani mutum in yi bincike a kansa, to ai shi kenan sai a ba shi ma yanke mai hukuncin gaba ɗaya. Wannan ba daidai ba ne, ba inda wannan abin da a cikin doka, ko babu wani mutum da zai ba mu hujja wannan abin a babu.
To a yanzu idan kamar Gwamna Abba Kabiru Yusuf, tunda shine jagora a jihar Kano, idan ya ji waɗannan abubuwan da suke faruwa, kamar ta wace hanya kake ganin shi zai iya gyara wannan abu da ake ganin kamar an yi wa doka karen tsaye?
Gwamna Abba Kabir Yusuf shi ne gwamnan jihar Kano kuma shi ne shugaban doka a jihar Kano. Lallai ina kiransa da babban murya akan wannan abu da ya faru, a tsaya a duba a yi abin da ya kamata. Duk wanda yake da hannu a cikin wannan badakala a tabbatar an hukunta shi, kuma wato jama'a su ga hukuncin a zahiri. Ita kuma wannan baiwar Allah da zarge-zargen da ake da yawa a kanta, a bari a yi shari'ar da ake so a yi a kanta, domin mutanen Hizban nan da suka kama yarinyar nan sun mata uzurin duk da ya su mata. Tun kafin yanzu an kira wuta mun gani a gaban jama'a, sun musu wato huɗu ba, sun musu wa'azi, sun musu nasiha, sun har kuɗin mota aka ce suka ba su domin su ƙoƙarin su gyara su. Tare da cewa a wani lokacin sa dama su kama su, ba su kama su ba. Kuma bayan sun fito ba su daina ba, kuma sun yi gadara mun gani sun yi cewa ba a ita ba. Dama sun ga jama'a cewa su suna da ɗaurin gindi wanda suna ganin cewa ba abin da za a iya musu. Wanda wannan shi ne ke saka masu cewa da doka ta ka hayi. To idan ya zama cewa akwai ɗan bowa da ɗan mora wato a gurin bin doka ko kuma a gurin aiwatar da doka akan mai laifi, to wannan shi ne duk abin da ya rubuce al'ummatan baya a matsayin musulmi abin da aka mana kenan, wato ya zama cewa a dinga yin bambanci a cikin hukunci. Wannan shi ne abin da ya rubuce duka al'ummatan baya. Kuma idan muka tafi akan wannan zai rubuce na al'ummar, zai rubuce tsarin shari'ar gabaki ɗaya, kuma zai kawo wani yanayi wanda kowa sai ya koka.
To Barista Abba Hikima Fage, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.